Kasance da Zinatuddin TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصلي وأسلم على حبيب الله الأعظم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. To, inda mun samu tunasarwa yau, shi yasa na kira ku mai wannan zama da gaggawa, cewa yan uwa suna tambaya ko Allah ya sa mun sake zama. To, za mu zauna da gaggawa ba tare da muna da wani takamaiman shiri ba, amma dai muna tawassuli da girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na farko mu samu madadi mustaqimi ko bisa sadada, ya kuma zama madadi ne wanda zai amfanar da wanda ya saurare shi. Kuma ne wa Allah godiya, wannan tattaunawa da muke samu mu zauna mu yi, kuna turawa 'yan uwa, da alama tana haifar da abubuwa iri-iri. Ni a zuciyata ina ganin kamar abun bai wuce zama na shiriri ta ba a zuciyata. To gashi kuma yadda Ubangiji yake mai da abun yana zama mai amfani, yana kuma haifar da wasu abubuwan da ba a zato. Ɗaya daga abubuwa da na fi ji a zuciyata ya sanyaya min zuciyata cikin abubuwan da nake samu na tattaunawa da 'yan uwa sakamakon wannan zama shine tattaunawa da na yi, na zato ko dai ranar Asabar da ta wuce ko ranar Lahadi, da wani ɗan uwa wanda na ji daɗi matuƙa da gaske, na ji daɗi matuƙa da gaske cewa cikin wannan tawaga wadda take tare da Malam Abdul Jabbari an sami waɗanda Allah ya fahimtar da abin da muka kasa fahimta kuma yake wahalar da mu, shine wato mun ma kasa fahimtar wai menene ma Ashabul Kahfin ne. Ya yi mun magana da na yi mamaki da ya fahimci wannan lamari da Malam Abdul Jabbari ke ciki al'amari ne kawai wanda tsantsar siyasa ce ta duniya, wato irin 'yan siyasa miyagu 'ya'yan iska. Ya fahimci wannan, na yi mamaki don na ɗauka kamar wani abu ne wanda nake takaicin ni kaɗai na fahimce shi. 'Yan uwa miliyoyi wanda suke cikin wannan tafiya sun kasa fahimtar lamarin, kuma shine yake wahalar da mu. Domin ko shakka babu mun kasa fahimtar, muna zuwa Ashabul Kahfi na magana kan muridai da almajirai da masoya masu ɗaukan lokutan su su je su zauna a gaban Malam Abdul Jabbari, in ma dai a cikin makaranta ta Ashabul Kahfi ɗin ko ku a sauran wato makarantu ko manasibai wanda ake zama da sunan wannan gamayya ko da sunan wannan cibiya. Suna zuwa su saurari dukkanin abubuwa da ya shafi ilimi daga bakin Malam Abdul Jabbari da sauran 'yan uwa da ke tare da shi. Amma abin da suke kaddarawa menene Ashabul Kahfi ne? Ashabul Kahfi a fahimtar su wato wata cibiya ce ko gamayya, kai ai akwai ma wani lokaci da naji ana kiranta ƙungiya saboda larura ta kuskure da rashin fahimta. Wai Ashabul Kahfi ana kiranta da sunan ƙungiya. To abin da muke kaddarawa shine menene Ashabul Kahfi, menene kuma wato irin karatuka Da suke gudana da sauran al'amura ƙarƙashin wannan cibiya. Abin mamaki, 'yan uwa, abin da suke da fahimta shine, misali, inda Maulanmu Amirul Jeshi, Allah ya ƙara masa rahama, yake zama ya yi karatun Ashfa a watan azumi, da karatun da yanzu Malam Musa Kasiyuni ya maye gurbin yake yi a shekara-shekara, da irin karatuka na su wancananka da za a zauna a ce ana karanta Sahih Bukhari da sauran manasu, wato karatuka irin waɗannan a mazaunan irin wannan, muna ƙaddara Ashabul Kahfi irin wannan ne, ba wani bambanci. Kusan na lura fiye da kashi 90 na almajirai da muridai da masoyan wannan gamayya, yadda suke fahimtar harakatu da ayyukan Ashabul Kahfi kenan. Wannan shine gundume da gagarumin kuskure wanda ya kai mu inda muke yau. Ba zai yiwu wato ka iya aiki, misali a ce mutum direba ne, barin taƙaita wannan misali a nan, baka taɓa shiga mota ka riƙe sitiyari ba, sai dai ka shiga mota da sunan fasinja. A ce an baka mukulli ga mota, komai ƙanƙanta ta, ka je ka sa mukulli ka ja wannan mota ka yi fakin da ita, ka san al'amari ne da ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To haka nan idan mutum yana tafiya bai fahimci haƙiƙanin sifa ta wannan tafiyar da yake yi ba, to babu ranar da zai je inda ake nema, domin tafiya ba ta yiwa babu abin da bature ke kira destination. To wannan shine abin da yake faruwa da mu, kuma duk abin da maganan yana faruwa yau har muka samu kanmu, wai mu ne wani mutum yake da bushewar zuciya da rainin hankali da rainin wayo da zai ce wai ya ɗauki wani daga cikinmu ya kai shi kotu, wai yana shari'a da shi cewa ya taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mummunan taɓawa. Wannan raini ya kai inda ya kai. Amma me ya kai mu ga wannan matsayi? Mun kasa fahimtar me muke kai. To, yan uwa mutanen Ashabul Kahfi da duk wanda yake tare da wannan tafiya a duniya, zan faɗi wasu kalmomi guda biyu yau. Ta farko, idan ni ma za a ce na saki baki, so ni ma na cancanta a kai ni kotun musulunci saboda na saki baki. To insha Allah ina shirye da ganin sammaci zan baro in taho arewan kawo kaina Kano, ni ma a kai ni kotun musulunci. Sakamakon wannan kalma ta farko, zan faɗi kalmomi biyu. Wannan kalma ta farko da zan faɗa cewa yaƙin Badar al-Kubra, wanda ya shahara ya kuma yi wa addinin musulunci targaɗa da ta kawo zuwa yau, saboda kawo da wasu miyagu waɗanda suka zamto wa addinin musulunci kusan kusan karkiya daga cikin Ƙurashawa. Yaƙin Badar ya yi sanadiyar barinsu duniya, musulunci ya samu numfasawa, numfasawar da Allah ya fada da addinin zuwa yau. Wannan yaƙi wanda aka yi shi mai ban mamaki, ƙarancin wato yawan musulmin, a cikin azumi aka yi shi, ƙarancin makamai, a hannu ɗaya kuma abokan yaƙin sun ninka, sun ninka, sun ninka musulmi da shirin yaƙi da makaman yaƙi da dawakai, kuma suna ci suna sha saboda su ba sa azumi. Wannan yaƙi da ƙarshensa Ubangiji ya karya kafirci da kafirai tare da ƙarancin wato mayaƙa a ɓangaren musulunci. To wannan yaƙi Tare da duk waɗannan maziyoyi da hasa'isai da ya tare, wallahi ya fifici aikin da yake gaban ku, ku mazuwa Ashabul Kahfi. Ku buɗe kunnunku, ku gane yaƙin da yake gabanmu da yaƙin da yake gabanmu da yaƙin da ya wajaba mu yi kuma muke yi, mu yi masa fahimta wadda ita ce madaidaiciya, kuma dole sai mun masa wannan fahimtar, sannan ne za mu sauya irin tsarin tafiyar da muke kai. Wannan yaƙi na Badar ya fifici yaƙin Ashabul Kahfi ne da abu ɗaya: amfaninsa, girmansa, muhimmancinsa. Ya fifici yaƙin Ashabul Kahfi ne da abu ɗaya tak, shine shugaban halittar sammai da ƙasai yana cikin wannan yaƙi, shi ya jagoranci wannan yaƙi da kansa, shi kaɗai ne ya fifici yaƙin da Ashabul Kahfi take. Shi kaɗai ne cewa akwai shugaban halitta a cikin yaƙin a matsayinsa na jagora, wallahi shi kaɗai ne ya fifici ayyukan yaƙin da Ashabul Kahfi take kan shi a yau. Ya kamata mu san wannan, ko ya wajaba mu san wannan. Zan zo na fasa baki akan wannan ɗin, za ku gane me yasa yaƙin Badar ya fifici yaƙin mu kawai saboda kasancewar jagoran yaƙin sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, ko gani babu, wato bambancin yaƙin da Ashabul Kahfi ke yi da yaƙin da Fulani suka yi daga shekara ta 1804 zuwa 1814 bisa jagorancin shi Mujaddidi Usman Fodi, Allah ya ƙara masa yarda. Bambancin girma da amfanin yaƙin kamar bambancin sama da ƙasa ne. Ayyukan Ashabul Kahfi, yaƙinta ya fifici yaƙin Fulani na wannan shekarun nesa ba kusa ba, ko haɗi babu, haɗawa babu mahaɗa. Yaƙin da Ashabul Kahfi ke yi yau ya fifici yaƙin Fulani na shekara 10 nan da aka yi, saboda dalilan yaƙin daban ne, ahdafu na yaƙin daban ne, me ya kai yaƙin daban ne, sannan nasarorin da aka ci a yaƙin daban ne, wanda nasarar wannan jihadi idan ka bi ka kwakule ka kwakule za ka ga taku ɗaya ne ko biyu. Daga lokacin nan nasarorin aka wargazar da su, wanda suka shiga suka yi yaƙin aka yi nasara kuma su ne suka wargazar da nasarorin yaƙin. Zan zo zan yi bayani. Abin da sa nake so na yi wani abu da Hausa ake kira muna yara mun je gona ana cewa wai ranar da ba za a gona da mu ba sai mu ji an ce za a je gayauna, wani abu shi gayauna yana jin sha bakin kakanninmu lokacin da ake dan fita da mu rafi ko gona nan Tal'udu da kuke gani, filin Tal'udu har zuwa FCE gonar iyayenmu ne. To lokacin ana zuwa da muna yara ana kiran wani abu shi gayauna. To zan yi wata gayauna ne sannan in dawo in fasa waɗannan maganganu guda biyu, yaƙin Ashabul Kahfi da yaƙin Badar, bambanci abu ɗaya ne. Sannan ba ka haɗa yaƙin da Ashabul Kahfi ke kai da jihadin Fulani na shekara 10 wanda aka yi shi ƙarƙashin Mujaddidi Usman Fodi radiyallahu anhu. To zan yi wata gayauna kafin in dawo cikin wannan magana in fasa ta. A gayaunar da zan yi ta ce kamar yadda nake faɗa farkon wannan bayani. Alhamdulillahi, wannan tattaunawa tana ɗan buɗe wasu ƙofofi waɗanda suka daɗe a rufe, yadda ta taimaka nake jin muryoyi na aminai da aka yi yarinta.
Kuma aka sami yanaka saboda dalilai na mazauna na bambancin mazauni da bambancin yadda kowa ya riƙe rayuwa. A zama da na yi na gaggawa a baya kusan kwana 6 kenan ko 7 na manta, wani ɗan hayaƙi amini shine ya bubbugo bama-bamai maganganunsa wanda baki ɗayansu babu hankali a ciki, ya wajabta min na dai sauri da mai masa da amsa. To wannan amsa na bashi sai ta sake buɗe wani shafin daga wurinsa daga kuma wani wurin. To na san dai har yanzu shi zan sake mayar masa kalmominsa guda biyu saboda in gyara masa zama. Ba lallai sai na ɓata lokaci na ce ya ce kaza ya ce kaza ba, amma dai abin da yake nunawa da na ce ni na yi gabar shi ya yamma cikin maganarsa ya ce wai ba haka ba ne, yana nan ya fahimce ni garau, amma maganar cewa ban ambaci hasanan nan ba shi yana kanta. Kuma ma wai ni da nake wannan magana kamar su da har yanzu suke kan wannan hanya da su 'yan ashabu shimalin da nake magana, wato 'yan muridil ahbab, 'ya'yan shehunan Kano kalilan da kuma wanda suke biye musu daga cikin mutijanawa, to ai su har yanzu suna kan wannan hanya, suna kan koyarwa, suna yi zaune a zaure, suna zuwa maulidai, suna kaza suna kaza. Ni da na ban ma hanyar gaba ɗaya na ma tafi na bar Najeriya, na tafi na rungumi boko, ni yanzu har ma ina da bakin magana, ni da na bar ma wannan hanya ne maganganunsa na hauka da ya sha sha sha. To shikenan ya tono wani babu wanda shine ya fi kamata in koya masa darasi, kuma na tabbatar daga wannan darasin insha Allahu zai gane ruwa ba sa'an kwando ba ne, zai kuma gane shi jini ba ruwa ba ne. Na farko kamar yadda ya faɗa, ni na bar hanyar kuma su yanzu suke kan hanyar ko suke da yana da ƙoƙarin ya nuna su yanzu suna rungume da hanyar Allah, ni kuma na kama hanyar boko. Dan kalmar da abin da yake ta faɗa kenan cikin gidadancin shi. Na gaya muku duk zurfin ilimin mutum idan ya zamo ya kunkume kansa a lungu sai ya zama baya ma fahimta addinin kansa, baya fahimta shi. Dan yanzu a ce wai shi yake yin wannan maganar, da kun san wanda yake magana nan na kun yi mamaki, saboda duk 'yan majan nan in ka tattare su baki ɗaya abin da ya sani na addini wallahi baki ɗayansu ba san kashi 1 daga 10 ba, duk gaba ɗayansu har su ƙaribu ɗaya ba su sani ba, ba a maganar su ne shehi shehi shirme, 1 daga 10 abin da ya sani. Abokin karatu na ne shehun mu ɗaya, amma ya lalace ya zama mahaukaci, bai san ma me yake ba, kuma abin da yake ɗauran kai ya manta da wanda yake magana. To zan rufe shi yau insha Allah. Ni wakili daidai ƙugunsa ya san wannan. Na farko uwa sai su haƙuri, zan koma ne fashin wancan baƙi, kuma fashin baƙi wanda duniya ke bukatansa akan ayyukan Ashabul Kahfi da matsayinsu a duniyar musulunci. To kafin na koma zan ba shi amsa. Na farko ina son tuna mashi, ni dan bokon, ni da na saki hanyar, ni daban da amfanin, ni daban da hasanan, ni da ma ba ni da bakin maganar, to zan tuna masa wasu tsirarin abubuwa. Na farko ina so in tuna mishi ko in tuna wa duniya ko in sanar da ita wadda bata sani ba, dan na san kusan rabin kai kashi fiye da 199 na duniya, ba zan ce 100% ba, wannan abin da zan faɗa ba ta san shi ba. Mu tijjanawa da wanda suke wajen Tijjaniya din ba san wannan abin da zan faɗi ba, cewa mutum na farko a duniya wanda ya fara yin aiwatar da abin da ake kira haƙiƙa yau, haƙiƙanci. Me haƙiƙa? Barin sallah, barin azumi, zina, Da zama da jima'i da mata aure duk ɗaya ne. Mutum ya yi jima'i da matarsa da kuma ya je ya zuna duk ɗaya ne, duk Allah ne. A sha giya a sha ruwa duk ɗaya ne, da giya da ruwa ɗaya ne. In baka daidaita ruwa da giya ba, baka samu wusuli ba, baka san Ubangiji ba. In kana ganin farjin matarka daban, farjin karuwa daban, baka fahimci Ubangiji ba. Wannan shi ake kira haƙiƙa, har mutum ya kai matsayin da wani abu ma ba zai faɗu ba. To wanda ya fara aiwatar da wannan sunansa Abdullahi Ja'afaru. Abdullahi Ja'afaru ya zauna a Kaulaha, a can yayi tarbiyatul askar. An sallamo shi, ɗan Kano ne, ɗan ƙauyen Ɗanbatta, nan Kano, ɗan ƙauyen Ɗanbatta, amma da ya dawo daga Kaulaha ya zama gagarumin hamshakin malami, hamshakin shehi da ya naɗa kansa, ya koma Kaduna, wata unguwa da ake ce mata unguwar Dosa. A nan ya gida, har yanzu ‘ya'yansa da jikokinsa na wurin. A cikin shekara ta 2010 zuwa 11, wani yaro mutumi na Mushiri, Allah ji kansa, yake cewa ai Abdullahi Jafaru ya tuba kafin ya mutu. To wannan kuma wata magana ce. Amma abin da nake faɗa, Abdullahi Jafaru shine farkon wanda ya fara aiwatar da abin da ake kira haƙiƙa. Ya kuma fara aiwatar da haƙiƙa ne a garin a ƙasar Ghana, don da ya baro Kaula Ghana ya fara sauka, a Ghana ya fara aiwatar da haƙiƙanci. Daga jin wannan labari, Maulana Shehu Ibrahim ya aika da Risalatul Muntaqim, ya rubuta Risalatul Muntaqim. Bayan wannan ya sake risala ta biyu, tsinewa da la'anta ta Abdullahi Jafar da duk wanda ya kama hanyar da ya kama, da bara'ar musulunci, da bara'ar ɗariƙar Tijjaniya, da bara'ar shi shehu ga duk wani aikin da yake ya saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Wanda yake son ya ga waɗannan rasa'il akan 'yan haƙiƙa, kamar yadda mafi yawan mu a yau ban muka jahilci wannan, muke ganin shehu mana da wani ɗarafi a cikin wannan. To akwai Jami'u Rasail na Shehu Abul Fatih wanda ya tara risalolin shehu, to ya je zai ga waɗannan rasa'il na shehu akan yan haƙiƙa. Abdullahi Jafaru, bayan wannan rasa'il, al'amari da Abdullahi Jafaru ya dawo Najeriya, sai kuma ya samu wani muridi wanda ya ci ubansa cikin tafiyar, kuma daman shi shaɗanci haka yake. Wani wai shi a Malam Isa Mayokam, wani bafulatinin wani gari da ake ce masa Mayokam, yanzu yana cikin ƙaramar hukumar Karim Lamido da take jihar Taraba. Shi wannan mutum har masallaci, wato Ka'aba ya yi, kamar inda Abrahata ya yi Ka'aba, haka ya yi Ka'aba. Duk almajiransa a lokacin aikin hajji ya hana su, ya ce ga Ka'aba su dinga aikin hajjinsu a nan. Shi ma ɗan hakika ne, batijani ne. Kuma kamar yadda nake faɗa a kowane lokaci, shehunan nan namu na da rai baki ɗayansu, wanda dai duk bai wuce shekara 40 da wafati ba a cikin shehunan namu yana da rai, don wannan abin da ya faru ya kai shekara 40, dukkaninmu kafin haihuwarmu ne. Malam Isa Mayakan Batijani ne, almajirin Abdullahi Jafaru, ɗan haƙiƙa, su ne haƙiƙar al'awwalu na sabiqun na haƙiƙanci. Ya yi Ka'aba, almajiranta ba sa zuwa aikin hajji a lokacin ana tsohuwar jihar Gongola. To, abubuwa biyu nake son faɗa nan. Dalilin wannan abubuwa guda biyu suka bayyana. Kai jahili da baka san abin da kake yi ba, ka saurara ka ji abubuwa guda biyu. Na farko, akwai littafi da ake ce mishi Kwanakiriya, wato wanda ya yi bayani akan siyahat, wato tafiye-tafiyen da Shehu Ibrahim ya yi a duniya, wanda littafin ya fara da alhamdulillahi alladhi qul siru fil ardi man sara bihil bashiru thumma salatu wassalamu sarmadan ala nabi Mustafa Muhammada.
Qad jaa izunun fi siyahati fa ha anni asiru uqtafi zawin nuha. Da wannan shau ya fara. Me dalilin wannan siyaha ta zaga biranen duniya? Ya yi ta ne saboda Abdullahi Jafaru da Isa Mayo Kam, wanda suka fara shiga garuruwa suna yada hakikanci. Shehu ya ce bacci yanzu ba nasa bane, har ina cewa al-istirahatu fid duniya farihat, neman hutu a duniya wato hanyar kunyata ne. Duk wanda yake neman ya zauna ya huta a duniya ya kama hanyar kunyata a duniya. Ka tashi ka yi aiki. Shehu ya zaga duniya don ƙaryata haƙiƙanci da gina musulunci Muhammadi yadda manzon Allah ya zo da shi. In baka san me yasa kai kuna kiriya ba, yanzu na gaya maka, kai ƙaramin jahili. Na biyu, a nan gida Amirul Jaishi yana da nashida waye kamata sajallallahu subhan qayyumu babban gwani hannanu mannanu. Ƙaryar da su Abdullahi Jafar suke yi na haƙiƙanci, cewa komai Allah ne, cewa kaza, cewa kaza, da wani misalansu na banza, na fajirai, na kafirai, na 'yan wuta. Shine Amirul Jaishi ya yi cara, ya yi magana a ɗan haƙiƙancin suke faɗa. Amirul Jaishi ya yi magana akan meye tajallin Ubangiji, wanda dukkanin mutanen Allah, wato haƙiƙanin tarbiyyar ta musulunci ta gaskiya, ba tarbiyyatul azkar ta 'yan wuta ta waɗannan 'yan haƙiƙa ba. Amir Jaishi ya fayyace maganar wahadaniyar Ubangiji da kaifiyatu ɗin da yadda yake. To me yasa nake gaya maka wannan tarihi? Wannan ɗan bokon da kake cewa ya bar hanya, na san da kai wawa ne ka manta. Ka tuna bayan wannan aiki na Amirul Jaishi a baki ɗayan Kano, kamar kowane lokaci, Isa Mayo Kam ya yi fajircin shi wanda sai sojoji ne suka yi maganinsa suka harbe shi. Dalilin yin wannan Ka'aba zai jawo wata butuna, babu malamin mu batijja ne wanda ya yi magana cewa wannan abin laifi ne. Daga Kaula can ana rubuce-rubuce, ana aiko masa da tsinewa shi Isa Mayo Kam, amma a cikin gida na ba wanda ya ce ofe. Sai sojoji ne suka harbe shi, suka kashe shi, da aka kama shi da shi da almajiransa aka buɗe musu wuta. Wannan tun kan bayyana Mai Tatsi ne aka yi wannan bayyana Mai Tatsi nan ma ta farko wacce zamanin sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko. To me duka da abin da nake son kulla maka a nan shine, duk shehunanmu kamar kowane lokaci babu wanda ya yi magana. Allah ya sassauta maganar. Abdullahi Jafaru ya tsorata, motsinsa ya taƙaita, tare da dai ya riga ya kunna wutar ya ɗosana ta, amma ba ta ci gaba da yawo ba saboda wancan mataki da sojoji suka ɗauka lokacin duniyar tana da ƙaranci yasa suka firgita. Wannan motsin haƙiƙanci bai sake motsawa ba sai bayan shekara ta 1985. Ni ina tuna wannan. Aka fara wannan ana kishin kishin, ana kishin kishin, ana kishin kishin, muna yara ƙanana ba musamman me ake nufi da 'yan azkaru ake kiransu, 'yan haƙiƙa, 'yan azkaru, ko a ce 'yan zahiriya. Akwai shehu mu da yake kusa da mu a nan, wanda shi ne ya aka dinga cewa jagoran 'yan zahiriya ko 'yan haƙiƙa ɗin ko 'yan azkaru. To abin da nake so in ga maka shine shekara ta 1989 ni lokacin Allah ya sa na fara zama gaban malamai, na ɗan karance-karance. A lokacin abin ya fara ƙazancewa. Sai Ibrahim Gausu da Kabiru ɗan Kutuki ƙofar mata. Ibrahim Gausu suna nan a masallacin Jalle, lokacin sun zama shehunnai a Kano, suna ba yara tarbiyyatul azkar. Idan yaro ya zo abin da ake kiransa imtihani, ko ku duk wanda suka ba tarbiyyatul azkarin ya zo za su yi masa abin da ake kira imtihani, shine za a masa imtihani da ruwa a gaba da kwalbar giya a gaba. Idan muridi bai daidaita ruwa da giya ba, Za a ce bai yi wusuli ba, bai san Allah ba, sai lokacin da iya da ruwa giya ne, giya ruwa ne, ko baki ɗayansu Allah ne, an zuma masa a finjali ya kurɓa ya sha a matsayin duk ɗaya ne, sannan ne ya yi wusuli. A masallacin Jalla kai wannan ya kasai. Suka biyar ɗan kutuki suka dinga abin da suke, wanda aka zo min da labari har bal suka yi da Alƙur'ani cewa wannan shine asalin hijabi, suka dake shi da ƙafa. Me hijabin? Shi ya zo da sallah, shi ya zo da azumi, shi ya zo da zakka, shi ya hana zuna, shi ya hana cin haram. Wannan su ne hijab. Suka dake Alƙur'ani da ƙafa. Dalilin wannan jahilin koko wannan ɗan bokan da bai da amfani, faɗin kanan nan kan lokacin shekara ta 18 sanda aka yi wannan, ni ne na tashi na rubuta littafi ya ilamul qawla bil qiyasi fi sha'an Shaykh Ibrahim Inyass. Dan a lokacin nan ni ban ma san za a iya wa addinin musulunci aiki da rubutu ta Hausa boko ba, saboda ina ɗanyantakar almajircin a lokacin ba inda almajircin ya zo ya je. Ni ne kaɗai a filin Najeriya kaf da na tashi na rubuta wannan. Duk shehunan mu kuma lokacin suna da rai, in dai shehu bai wuce shekara 25 da wafati ba a Kano ko Najeriya, shehun ɗariƙan nan yana da rai sanda na rubuta wannan littafi ilamul qawla bil qiyas bi sha'an Shehu Ibrahim Inyass. Kuma jullos da suke da ran nan na yi kofi na kai musu neman takarizi da shawarwari, saboda larabcin a lokacin ina yake, kawai gira da damuwar na hangi in dai za a yi bal da Alƙur'ani, mutum zai tarbiyatul azkar, wusuli alamun ya yi wusuli, ya san Allah shine ya ɗau finjalin giya ya sha, to na san abin da zai zo gaba, Kano ba za ta zo ba. Dalilin da ya sa ne wannan rubutu kenan. Wannan dan bokon da bai san komai ba da kake magana ba ni da wani abu, ni kaɗai na tashi ne wannan aiki. Wannan mutum da kuke kira shugaban yan bori a gwamnatin Kano, Baba Impossible, tun lokacin yana dakta, mu ko muna yara muna ganin su ne karansu ya kai tseko hakikanin shehunan ɗariƙa, shi na fara kai wa littafin ya duba. To a taƙaice dai abin da nake faɗa ma nake ƙoƙarin faɗa a nan shine bana son faɗi mai littafin ya ja na jefa-jefa da tsinewa daga shehunan ɗariƙa. Ni da ne littafin ne kawuntarin na yaƙi 'yan haƙiƙa, ni ne ake yaƙa, ni ne mai laifi, su 'yan haƙiƙa lafiya suke. Wannan tarihin bana son buɗe shi, wanda ya kai ga har jifan da aka yi min sai da ne watanni ban san inda nake ba. Allah ya sa iyayena na dare suka tashi tsaye sannan na samu lafiya, har nake magana yau da nake maka wannan maganar take amfanar ka, dan na san baka san waɗannan tarihai ba. To abin da nake ƙoƙarin gaya ma, ni ne mutum na farko a faɗin ƙasar nan ma zan iya cewa da na fara yaƙin 'yan haƙiƙa ina shekara 18. Ka je gidan rediyon Kano, akwai Abdullahi Bala, Abdullahi Tanko Bala, wanda yake rediyon Jamus yanzu. Shi ne mutumin da ya ɗauke ni lokacin yana rediyon Kano, ya kai ni gidan rediyo na dinga majalisai akan 'yan haƙiƙa. Aka kai ni CTV na dinga majalisai akan 'yan haƙiƙa. Wannan na gaya maka tun na yaro na shekara 18 zuwa 19. Wannan yana nuna maka bambanci na da waɗannan cimazo na 'yan iska marasa amfani da kake tare da su. To, cewa kuma abu na biyu, yauwa, kafin bar Najeriya duka, ai ka san na yi na shida da Tafarkin Tsira da Hausa, har ta ɗaya Tafarkin Tsira, na biyu Tafarkin Tsira, na uku Hausa na yi ta, waƙe ne na yi shi. Na bambanta Tijjanawa da Tarjanawa. Ina yin bayani tun daga kan Shehu Tijjani, Shehu Aliyu Harazimi, Shehu Aliyu Tamasi, Shehu Riyahi, Ibrahim Riyahi, har kan su Shehu Abdullahi Hinjida, kan su Shehu Hadi na taho nan Najeriya, ta Shehu Gibrima, duk almajiran shehu nan, almajiran Tijjaniyan nan, na yi bayani akan rayuwarsu, don ina ƙoƙarin in bambanta rayuwar salihai mutanen kirki almajiran Shehu Tijjani na gaskiya da waɗannan tsinannu da suka bayyana da sunan haƙiƙa. Ina sun ka tuna waɗannan nashidoji da waɗannan rubuce-rubuce. To ni ne na yi wannan, shi wannan ɗan bokon mara amfani wanda ma ya bar Allah ɗin, Wannan ne ma magana tun ƙuruciyar yarinta, kafin ma in bar Najeriya, kafin ma in fara shekar cewa akwai wani abu wai shi Turai zan je karatu. To bayan na kafirta, tunda ka kira ni mana komai indirectly dai kana so ka ce na ma kafirta tunda na bar hanyar kake faɗa. To bari ka ji kafircin. Lokacin da na sauka a United States ne, na Chicago ne, maulanmu Saidi Hassan Cisse shi kuma suna New York. To alhamdulillahi, abubuwa biyu kawai zan gaya maka a wannan ɓangaren. Na farko, ka duba website, in ka duba littafi na wanda aka mai da shi littafi ake kira Taron Holitant Hotel bisa auna Tijjani a mazaunin ilimi, a ma'aunin ilimi, za ka duba shafin da na ba da wani website na inda za ka ga ayyukan Sayyidi Hassan Cisse. Idan ka buɗe wannan website ɗin, ka duba wato speech, abinda bature ke kira speech. Na farko speech da za ka fara gani shine wanda aka yi shi a Detroit, wanda lokacin aka ba Saidi Hassan Cisse kyautar wani abu da ake ce masa Key of Cleveland, OH Washington. Wannan speech da Saidi Hassan Cisse ya yi, ka je ka duba ka ga waye ya rubuta shi. Wannan mara amfani da ya tafi Turan, ni ne na rubuta wannan speech din. Duk girman almajiran Saidi Hassan Cisse da Turawa waɗanda suke gima-giman Turawa da suke tare da shi, mutanen American da suka musulunta suka karɓi ɗariƙar Tijaniya, ni aka sa na rubuta wannan speech ɗin. Ni na rubuta speech ɗin shi na Gambia. Bayan na Gambia, wannan ba ma sai na ɓata lokacin da lissafa ma na wuri kaza ko speech ɗin Saidi na wuri kaza. Ka je ka duba wannan website ɗin, na tabbatar za ka ga duk speeches wanda na rubuta wanda Sayyidi Hassan Cisse ya karanta su, duk da Turanci ne. Kafircin da na je na United States kenan, duka abu wato speeches na Sayyidi Hassan Cisse mafi yawa na rubuta su, ba zan ce maka duka ba, amma dai duk speeches ɗin nan kuma magana ne akan ginin musulunci, irin gwagwarmayar Sayyidi Hassan Cisse jiha kaza, gari kaza a cikin United States, da rungumar da gwamnatin ta masa na gwamnatin America. Albarkacin waɗannan rubuce-rubuce kuma da speeches da Sayyidi yake yi, su ne yau wato suka kai aka kafa abin da ake kira AAII. Da wannan wanda yake kafircin baya ya bar hanyar da shi aka kafa wannan AAII, America Africa Islamic Institute. Aikin da wannan institution yake yi kuma, ka je ka bincika almajirai nawa ne Amerikawa suka dawo Kaula suka zauna, waɗansu suka samu haddar Ƙur'ani, Turawa Amerikawa da baƙaƙen Amerikawa. Mutum nawa ne daga Afirka ƙarƙashin wannan tsari ya je Amerika ya zauna ya karatun addini da na boko? Da mu aka kafa AAII. Albarkar waɗannan abubuwa guda biyu da nake gaya ma, gwamnatin Amerika, musulunci samu recognition. Yau addinin musulunci yana da rana. Duk ranar da aka ce yau watan maulidin Annabi ya kama, ya zama aiki da ya zama official aiki. White House ta yi wa musulmin duniya murnar zuwar maulidin ma'aiki, amin amin amin, ranar haihuwar annabin musulunci sallallahu alaihi wasallam. Albarkar wannan cibiya AAII wadda aka kafa ta da wannan wanda ya bar hanya ɗin kake ƙoƙarin ka ce masa kafiri, da ni aka kafa. Kuma rubuce-rubuce a ciki ba na buƙatar in gaya ma na rubuta kaza, na zo da fikra kaza. Ka je ka buɗe website, labari yana can. Na biyu, yau ya zama aiki wanda yake ɓangaren gwamnati, wato abin nan White House, duk shugaban ƙasa yana kiran shan ruwa da musulmi, yana shirya wa musulmi shan ruwa a United States. Albarkar ayyukan wannan cibiya ne. Ayyuka kyawun kyawun ɗabi'a da aiki na gaske da sai da Hassan Sise, wanda ya ɗaukaki lamuran ilimi da abin da ake kira 'yancin ɗan adam na musulunci da 'yancin mata a musulunci. Sai da Hassan Sise ya dinga yin waɗannan ayyuka.
Dalilin da ya kawo abin da ɗan boko, 'yan boko kuke kira recognition kenan, har gwamnatin America ta sama wa musulunci gurbin zama, wanda kuma musulunci, wato gwamnatin America nan ba ta da lokaci ko kujera ɗarafan da duk wanda yake da nasaba da wahabiyanci, ba ta ƙaunar wahabin, ta ma sa dokoki masu tsauri inda ko biza ba a ba wahabiya shiga America ko daga ina ke a duniya tun daga 2011. Amma daga wannan lokaci ga irin damar da musulunci ya samu a White House albarkacin waɗancan ayyuka. Kuma waɗancan ayyuka, wannan wanda ya bar hanyar da kake ƙoƙari ka faɗa, da shi aka yi waɗannan ayyuka. Ba na son cewa kuma ka je ka buɗe wannan website ɗin, za ka san ruwa ba su an kwado ba ne, kai dai ba a magananka. Wannan a United States ɗin kenan, ka je ka duba ka gani. Sannan zan gaya maka wani abu na maƙiyin naku da kuke faɗa, wanda ban so ne wannan maganar ba, ban so na yi ta ba, duk da na yi ta a cikin littafi na can. Wannan ɗin lokacin da na ƙare karatuna, na dawo Najeriya, na fara aiki cikin shekarar 2002, wani abu ya mai da ni New York. A wannan ne organization ɗin namu na team na sufanci, na yi wani rubutu shafi na zato shafi 5 ne, wanda na kira shi Inclusion, a wani taro. Na ja hankalin wannan taron don lokacin da na dawo Najeriya 2000, na zo na dinga haɗuwa da karance-karancen da Malam Abdul Jabbari yake yi cikin kaset mai hanji ma a lokacin nan. Na saurari karatukansa lokacin ina Port Harcourt. Kusan duk sati ana kawo mu na Malam Musa yana kawo min kaset na karatun Malam Abdul Jabbari. Sai na ji wata sabuwar duniya ta haifu a Kano. Da na koma 2021, 22, wato 22, shekara ta 2002, na rubuta wa shawara inclusion abokai waɗanda aka yi wannan cibiya ta sufaye na United States. Na rubuta musu maluma da ake gayyatowa daga Ghana da sauran wurare har daga Murtaniya, to ga wani malamin da wajibi ne wannan organization ya gayyace shi, kuma ni ina ji shi ne malamin da zai amfanar da mu fiye da duk malamai da ake kashe kuɗi ake gayyatowa ake kawo su United States daga Afirka. Ni na fara rubuta sunan Malam Abdul Jabbar, na ba da shawara, wanda daga ƙarshe na ji an gayyace shi ko da da wani source ɗin da suka yi ƙoƙari. Ni na fara rubuta, ni na fara kai sunan Malam Abdul Jabbar, na kuma faɗi wajiban dalilan da suka za a gayyace shi. Bayan an gayyace shi kuma an sanar da ni, wanda kawai rana ɗaya a muhalli ɗaya ya kamata ya bayyana, amma saboda gwalagwalan abubuwan da suka fita a bakinsu, sun gaya min su da kansu sun ga wajabcin zagawa da shi jihohi, ko ba don wasu dalilai ba, wannan mutumin za a riƙe shi ne tsawon shekara, kuma tsawon shekarar nan suna ganin ba za su gama tatsa da shan abin da yake jikinsa ba. Wannan kuma magana ce private da su, wanda ban so ne wannan magana ba. To aikin da na je na yi na kafircin da kake faɗa kenan. Ko da yake wannan zuwan Malam Abdul Jabbarin America yana da ga cikin abubuwan da ya taya muku da hankali ya dame ku, wanda kuma insha Allah farawa ne. To wannan na waje kenan. Bari in gaya maka da na dawo gida a gurguje, ka san ina da littafi wanda ake kira Jisrun Najati. A cikin wannan kafircewar tawa, lokacin da na zo ina ƙoƙarin kafa kamfani na, kuma wanda na bar da shi ɓangaren energy ne, bayan na bar LNG na dawo arewa, ina ƙoƙarin kafa kamfani na, aka bani shawara in je in zauna a Maiduguri saboda rana, akwai zafin rana a wurin, sannan akwai dutsen da ake ce masa Volca Mountain, za mu iya samun semiconductor ɗinmu saboda za mu samu raw material ɗinmu a wurin. Ga jami'a kuma, ga kuma boda, muna da kasuwa ta daga Chad da Kamaru da Nijar. Duka dai wannan shawarwari na 'yan uwa, na je Maiduguri ina sabe zan zauna. Daga nan ne muka haɗu da wasu 'yan uwa kamar limamin Yobe, limamin Damaturu, babban limamin Damaturu Malam Shatima a lokacin ya sani da almajiransa su Malam Goni.
Tattaunawa ta sa suka wajabta mun dole ne in ware ranar da za a dinga zama ana karanta Jawahirul Ma'ani. Suka wajabta mun wannan, na ci a to in so kuke ku amfana, ya kamata akwai mubadi ta inda ya kamata ku fara. A lokacin na rubuta Jisirun Najati, ka je ka duba Jisirun Najati ka gani, na rubuta shi a cikin andiyatu guda uku, ba na buƙatar ne magana. A cikin ɗariƙar Tijaniya na rubuta Jisirun Najati. In za ka lissafa, ilamul ƙaula bil qiyasi na farko littafi na ɗan shekara 18 na ne. Sannan wancan Tafarkin Tsira littafi ne shi ma yanzu na waƙoƙin da nai, sai Jisirun Najati ya zama littafi na biyu. Ina so ka lissafa wannan, wanda ya rabu da tafarkin ya kafirce da kake ƙoƙarin faɗa, shi ya rubuta wannan. Wanda ni na sauraro, in na gama ka fito da warƙa ɗaya, ko kuma waɗannan 'yan cuwaci wanda kake cikinsu, 'yan maja ɗin, suka fito min da wanda ya rubuta warƙa ɗaya da sunan musulunci, ka fito min da shi. Bayan Jisirun Najati, ka san ci wannan taron Halittar Hotel da nake faɗa, na yi shi ne bayan lalacewar lamura. Na tabbatar da cewa ɗariƙar Tijaniyar nan irin kumatattu idan ba a tashi tsaye ba, wallahi azim sai an daina karanta wannan ɗariƙa. Na kira taron manyan malamai a hotel na ci da ake kira Holtent ɗin a Katsina Ala, muka yi taro na kwana 3 single handedly. Ni kaɗai na ɗauki ɗawainiyar taron na kwana 3, ni kaɗai na ɗauki ɗawainiyar duk abin da aka yi a cikin taron, babu sisin kwabo ko shawarar wani, ni kaɗai na yi wannan. Na gayyaci mutanen da na san sadiƙai ne, mutanen arziki, ba irin ku 'yan iska ba. Muka zauna kwana 3 muka tattauna. Lacca ta da na bayar ta kwana 3, aka ce ita ya kamata. Wani Musa a Daura ya roƙe ni cewa don Allah in ba da izini ya mai da ita littafi, don wajibi ne wannan abin da na tattauna duniyar Tijaniya ta san shi. Yana nan littafi ne, in ka lissafa za ga littafi na huɗu kenan. Ina da Wahabiyawa da Azumin Rajab, dalilin yinsa in ka karanta muƙaddimar za ka gani. Izala shin ya halatta a biye su sallah, littafi na shida kenan ko na biyar. Shi ma an ka karanta za ka ji dalilin da isa na yi shi. Wannan mutumin duk da kake faɗa mara amfanin shi yawa ɗariƙar wannan. To duka wannan shafar mai ne. Zan gaya maka abin da baka sani ba, ka buɗe kunnenka. Abin da baka sani ba zan gaya maka shi, kuma na faɗe shi ka zaga duniya duka, wanda ya isa ya kawo wani tarihi akasin wannan da zan gaya maka, cewa ni tun kafin in bar Najeriya, wannan shekarun da nake gaya maka ina da ƙananan shekaru, ina da wani amini ana ce da shi Malam Awula, ɗan Kano, mutumin Ghana ne, wanda suke da shagonsu a nan layin 'yan katifa Fage. A nan muka saba da shi. Allah ya sa ya tashi ya koma Legas. Kafin ya tashi yana daga mutanen da suke kimanta ni, saboda wato a lokacin nan ina ɗan yin karambanin na larabci da abubuwan da ba a rasa ba. Wannan ya bashi sha'awa ya zama mutumina, da yake mutum ne mai son addini. Ya koma Legas, ya matsa cewa sai na ziyarce shi. A lokacin nan ni kuma lokacin ƙuruciya ina gani kamar Legas wurin kisan mutane ne. A taƙaice dai na je Legas. To me ya faru? Da na je Legas suka haɗa ni da limamin Agege, Malam Abdulrahmani, wani liman daga manyan zawiyoyin Agege, Malam Abdulrahmani, shi ma ɗan Ghana ne. Zama da shi da jin yadda nake, shi kuma da shi da wasu aminansu su Iliyasu da shi ɗan Kana suka ɗauke ni suka kai ni wurin wani Malam Mustapha. Shi Malam Mustapha nan shi ne direban Shehu Haruna Rashid, mahaifin Malam Abdul Wadudi na Ganan nan, mahaifinsa kenan. Shi ma jin yadda nake ya matsa aka kai ni Obalande wurin wasu Tijjanawa 'yan Ghana. A nan shi ne suke ban labarin sun buɗe maulidin Shehu, sun ƙirƙiri maulidin Shehu Ibrahim, sun yi na ɗaya, wannan shekara mai zuwa za su yi na biyu, za su dinga yinsa duk shekara-shekara. Suka ce do Allah suna so, da a lokacin ya rage bai wata 4 ba, do Allah za su bani special invitation na zo. Na raina kai na lokacin, na duba shekarun da ƙarancin karatu, na ce musu a'a.
Ni dai in kun bani dama akwai wanda zan kawo muku, wanda kuma ni a sani na a Najeriya dai Shehu Ibrahim bai da almajiri sadiki kamar sa, duk sauran hayaniya ne. Zan kawo muku shi, shine Shehu Malam Hamza Gyaranya. A gurguje, ni na kai Shehu Malam Hamza Gyaranya Legas shekara ta 1903, aka yi maulidin Shehu Ibrahim da shi. Da safe da aka zo hotel ne na miƙe ganin abin da ya gudana a wannan maulidi, na ga girman al'amuran nan. Muridan Shehu Ibrahim da suke arewa baki ɗaya ba su san abin da ake yi ba. Na roƙa ya kamata wannan maulidi a yi shi a arewa. Yadda kuka dage nan, to ku tsara yadda za a yi wannan maulidi a arewa. Ta ci ba, ta ci ba, ta ci ba, ta ci ba, aka dinga kaiwa ana kawo har aka yarda. Shekara mai zuwa, shekara ta 1994, za a kai wannan maulidi, za a yi shi arewa. Daga ƙarshe mutane suka shiga, aka yadda a yi maulidin a Kaduna, maulidin Shehu Ibrahim. Daga Legas ni na kawo shi arewa, na kawo shi Kaduna. Wannan maulidi da kowa yau a duniyar Tijjaniya yake alfahari, ya zama wa Tijjaniya wani abu daban. Ni da nake maka maganan nan mara amfani, yadda kuka mai da maulidin yau shine kasuwar ku mafi riba. Domin ka je ka duba taron Hilton Hotel, a duk shekara kuna tara abin da bai gaza biliyan, ana kashe abin da bai gaza biliyan 4 ba, biliyan 4 daga abin da gwamnatocin jihar suke da za a yi taron suke bayarwa, da kwamitin abin da suke haɗawa, da masu zuwa maulidin, kuɗin abincinsu, kuɗin motarsu, kuɗin hotels ɗinsu, za ka ga an tara abin da bai gaza biliyan 4 ba. Wanda biliyan 4 nan damu ba tafiya muke irin ta namun daji ba, biliyan 4 kawai ta shekara ɗaya ta isa ta zama mana jarin da kafin shekara ta zago kuɗin ya zama biliyan 5. Biliyan 5 ɗin nan ya isa a dinga juya shi, duk batijjani ya samu jari, duk mai neman ilimi ya samu scholarship. Ya kamata a ce yau ƙarƙashin wannan maulidi mun gina, muna da jami'o'i da basu gaza uku ko huɗu ba. Amma da yake ta yi wata maki ne, me kuke yi da kuɗin? Ɗinka manyan riguna su zama tsumma, cin kaji su zama najasa, hawa jib su tsofe. Abin da kuke yi kenan. Babu kwakwalwar da za ku gina wa ɗariƙar wani abu. Bisa takaitawa, in baka sani ba, ni ne na kawo maulidin Shehu Ibrahim Arewa, yau ya zama daga jiha sai jiha hannun, ni ne na kawo wannan maulidin. To bisa takaitawa, ba ni da amfani, na kafirce. To ga abin da ne wa ɗariƙar Tijjaniyar. Ku da iyayenku, ina so ku faɗi wani abu guda ɗaya wanda ya kusa da wannan, da wanda ne a United States, da wanda ne dawowa ta Najeriya, da kuma wanda nake yanzu. Akwai littafa guda biyu da ba zan gaya maka su ba. Ka je ka zo min da ku abin da kuka yi. To in uwa ba haka na so ba, na so in gyatse bayani. Za mu shiga maganar Ashabul Kahfi, ayyukanta da ma'anar ayyukanta. Abinda nake gaya muku shine Ashabul Kahfi, ayyukan Ashabul Kahfi, wannan kujera da kuke gani Malam Abdul Jabbar na zama a kanta, wannan kujera ta fifici kujerar kowane sarki da yake arewa wanda suke ɗaura tsummo kara da sunan sarakunan musulunci. Wannan fada ta Ashabul Kahfi, amfaninta da girmanta ga duniya, ba wurin Ubangiji ba kawai, har ga Ubangiji, wannan kujera ta fifici kowace kujerar sarauta da take arewa, har sarautar da ake kiranta sarautar musulunci. Ko kun san amfanin wannan kujera ya fifici waccan tsummar kujera da ake kira kujerar sarkin musulmi, wannan kujera da Malam Abdul Jabbar ke zama. Wannan kujera na amfanar da duniya fiye da kowace kujerar mulki da take ƙasan nan. Wannan kujera da yake zama. Zan fasa kwai a kan, zan fasa baki a kanta. Ana nuna min cewa awa ɗaya ta taho. Na ɓata lokaci wurin amsa wannan burgun.
Amma insha Allah immediately zama na gaba zan fasa kwai a kamin zan fasa baki akan wannan magana ta kujerar Malam Abdul Jabbari da aikin Ashabul Kahfi, don mu buɗe idanmu kuma don mu san abin da ya sa ya zama wajibi mu sauya tsarin kujerar da ake zaune nan. Babu wani mai mulki ko mai sarauta yau wanda yake zaune a kujerar ta kai girma da mutuncinta har a wurin Ubangiji. Suraka nake maganar, kuma na ji daɗi da yake alhamdulillahi cikin 'yan uwa an samu wanda suka fahimci wannan hali da Malam Abdul aka kai Malam Abdul Jabbar, sun fahimci ko menene shi. Zan faɗi wannan magana a zama na gaba insha Allah. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Mun samu wannan zama ne yau ranar Laraba 22 ga watan 12 shekara ta 2021. Najjarin Layar Kodin Santa muka yi ƙoƙarin sada ku da shi. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko buga wannan lambar 08095008090, ko neme mu a unguwar Tudun Yola Gate 4 Daurawa Furniture, ko neme mu a bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari, kan titin Ƙofar Mata. Mu haɗa zama na gaba.